بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga Ramadan, hijira 1444, kuma ya yi daidai da 11 kenan, a 10 kenan ga watan 4, 2023, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na tara, a na takwas. Kai, ku yi haƙuri, makon ga gashi yau ɗin ba zafi sosai. Ana anguwar Jauro Abare, Jauro Kuna, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Ashek Ismail Idris, Allah ya masa rahama. Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ya yafe musu. Jagoranmu na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa, Allah ya taimaka musu. Jagoranmu na jiha da yake birnin Kebbi, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Allah ya dawo da shi lafiya da sauran shugabanninmu duka. Bayan Allah da suke zuwa nan dan ba wannan karatu gudunmawa daban-daban, Allah ya shigar musu abin da ba za su iya ba. Allah biya bukatu. Allah, muna roƙon ka saukar mana da ruwa mai albarka. Allah ya ba mu ruwa mai albarka. Allahumma aghithna ghaisan mughitha. Muna nan cikin Suratu Zukhruf, mun ajiye kan aya ta 62, za mu dora zuwa inda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه، فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، وأنتم فيها خالدون.
Na'am. Idan mun lura, ana magana akan gargaɗin da Allah yake wa bayinsa muminai cewa wala yasuddannakum shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Duk inda za a yi, mutum kada ya yadda shaidan ya wato tare shi daga gane tafarkin Allah. To wata gaba ce Allah Magana anan sai aka ci gaba da cewa walamma jaa Isa bil bayyinati, lokacin da Annabi Isa ya zo da hujjoji bayyanannu. Ma'ana wannan albayyinat su ne mu'jizozin da Allah ya ba wa Annabi Isa da kuma Injila. Allah ya ba wa Annabi Isa waɗannan mu'jizoji da Ƙur'ani ya ta faɗa, saboda kowane annabi a zamaninsa in yazo yana zuwa da mu'jizar da za ta dace da zamanin waɗannan mutanen ne. Annabi Musa da ya tashi zuwa, sai Allah ya turo shi da al'asa wal yadul bayda, saboda ana sihiri a zamanin Annabi Musa. Shi kuma sai ya zo da mu'jiza wanda take khariqul lil ada. Annabi Isa shi kuma da ya zo, lokacin kowa yana gadaran shi likita ne, in mutum ya magani ana samun waraka. Shi kuma sai Allah ya bashi mu'jiza ya warkar da kuturu da makaho, ya tada matacce. Kaga ai duk likita in aka zo tada matacce ai sai ya baya ko? Kamar yadda shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama aka turo shi lokacin da Larabawa suke gadara da fasaha, iya magana, waƙa. Balarabe sai ya zo ya hau mambari ya yi kuɗuba, ya kawo baitoci masu karewa da kafiya kala kaza, sai ya yi baiti 100 ba duba fefa ba duba komai. Wanda kai kuma inda za a rubuta a fefa a ce ka je ka haddace, har rana ita yau ba kai saka haddace ba. Amma shi haka kawai zauna ji dinga kawo su. Wannan fasaha ne da iyawa. To Qur'ani sai ya karya Larabawa ta ɓangare da dama. Bangare na farko sai ya karya su, sai ya dinga kawo kafiya. Misali, in sun kawo waƙoƙinsu ya zama yana ƙarewa da mimun ko yana ƙarewa da ra'un ko da ta'un ko da wani abu. Shi ma Ƙur'ani sai dinga kawo surori suna ƙarewa da haka: washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Ba sai ta karewa da ha da ha da ha ba. Kaga in kafiyan suke gadara da shi, Qur'ani nashi yafi nasu. Ko kuma Balarabe ya zo shi ya yaba zuri'arku sai ku yi farin jini, ko kuma ya ɓata zuri'arku ku yi baƙin jini. Haka suke. Wani yana da 'yan mata, da wani ya yi waƙa ranar kasuwa ya ɓata gidansa, sai da ya tara 'yan mata sun fi 10, kowace ta kai aure, ba wanda ya zo aurenta. Amma ranar da mai gidan ya shirya wa mawaƙi girki, ya ji girki ya masa karo, da ya je bakin kasuwa ya kama waƙe gidan, ba yarinyar da ta kwana a gidan ranar ba aurar da ita ba. Kaga mahaukata mutum suka faɗi abu, suna da zambo da iya maganganu. Ƙabila guda wani da ya lalata ta, sai da ya zama ƙabilar duk a cikin Laraba ana kushe su. Su ne ƙabilan Banu Zanab, Banu Amf. Su Banu Amf, wani mutum ne yana da mata sa guda huɗu, ya yanka raƙumi, ya soke raƙumi, ya raba naman. Ɗaya yaron bai samu abin da zai kawo matarsa ba, sai ya ɗauki kan raƙumi yana ja a ƙasa, hancin yana ja, sai ana ce musu Banu Amf. Sai zama ita ce ƙabila mafi ƙasƙanci a cikin Larabawa. Amma da suka shirya mawaƙi girki, ya zo ya yabe su, ya yabe su, ya yabe su, sai ya fara kwatanta tsayawan akuya a jikin gini da yadda ƙafofinta suke. Idan akuya ta ɗaga ƙafa ta sa a gini, yanzu da hancinta da bindinta wanne ne a ƙasa? Kaga hanci ne a ƙasa. To akwai ƙabila Banu Zanab, kaga Zanab bindi ne, suna kushe waɗannan ƙabila. Da ya yi waƙa, sai gashi ranar Banu Amf ita ce tafi kowace. Sai yana faman yusawwa bi anfin naqati zanaba, ma'ana yana nuna yanda hanci yake sama, bindi na ƙasa. To haka Banu Amf tafi kowace ƙabila cikin Larabawa. Shikenan kuma sai aka ce eh, shikenan ranar sun yi daraja. Kaga duk wa'annan 'yan shiririta ne, ma'ana suna da iya magana. To sai Allah ya turo manzon Allah kuma da Qur'ani. Qur'ani kuma sai ya gagari kowa. Shi Qur'ani da yazo sai ya ce aje a gaya wa duk duniya: qul in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Duk duniya an yadda a taro a tawo Qur'ani kaman wannan, jama'a an iya? Ba iyawa. To shine walamma ja'a Isa bil bayyinati. Shi Qur'ani yana da wasu abubuwa da dama da yake zuwa da shi. A lokacin da Isa ya zo shi bil bayyinat, kun ga Allah ya kira Annabi Isa Isa kawai. Yanzu kaga mu ai in ka ce Isa, ya kamata ka ce Annabi Isa ko Isa alaihi salam.
Ba za ka ce kawai Muhammadu ba, Annabi Muhammadu ko Rasulullahi. Duk annabawan Allah, amma kaga Allah ya kira su da sunansu a Qur'ani kai tsaye. Ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin, ba sunansa aka kira ba. Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, wa Ibrahim alladhi waffa, ya Musa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Duk ba sunansu ake kira ba, jama'a. Amma Annabi Muhammadu, saboda shi babba ne, sai Allah yana saka ya sunan shi, baya kiran suna, ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Kaga ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, haka yake faɗa. In ku Allah ya kira sunan annabi sai da idafa, ce Muhammadu, sai ya ce Rasulullah. Wa ma Muhammadu ce illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma'ana wannan girmamawa ne, a gane? Kama yanzu ai mutum ba zai kira babansa gatsau ba. Mutum ko malaminsa ne, ai ba zai kira shi gatsau haka ba. Ko sirkinsa ne, ai ba zai kira shi gatsau haka ba. Ko sirkarsa ce, ai ba zai kira ta gatsau haka ba. Kai, wani ko ɗansa ne Allah ya masa daraja haka, ai ba za ka ga ya kira shi gatsau haka ba. Ina fata mun gane. Idan ka bi Alkur'ani, za ka ga daga farkon Alkur'ani jiya cikin Suratu Ali Imrana, duka Allah ya ambaci Annabi Isa sau 25 Alkur'ani, Annabi Adam sau 25. Saboda me? Akwai wata munasaba da alaka na halittan Annabi Isa da halittan Annabi Adam. Annabi Isa, an yanda aka yi halittarsa shigin irin na Annabi Adam ne. To shi sa a nan Allah ya tabbuga misali, walamma duriba bunu Maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddu. Amma nan da aka zo walamma jaa Isa bil bayyinati. To abin da zai baka mamaki, daga farkon Qur'ani har zuwa cikin Suratu Ali Imrana, inna mathala Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Dukkan su daga farkon Qur'ani zuwa nan an ambaci Isa sau bakwai, an ambaci Annabi Adam sau bakwai. Dukkan su akan wannan ayan suka haɗu a bakwai bakwai, saboda Allah yana so ya nuna munasaba da alaka na irin halitta Annabi Adam da halitta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma dukkan sai Allah ya ambace su sau 25 biyar a cikin Alkur'ani. To lokacin da Isa ya zo, duk da darajar Isa, sai Allah ya ce Isa kawai. Lokacin da Isa ya zo bil bayyina, da mu'ujizozi, wannan shine abin da annabawa suka fi kowa da shi, an gane? Sannan ko mun yadda akwai karama, mun gane ko? Allah yana yi wa wanda ya ga dama. Wani in Allah ya ga dama zai masa karama. Ya yi wa Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ko? Umar yana kuɗuba, sai aka je yana ya sariyatal jabal, sariya, ya tura rundunar yaƙi, yana cewa su yi gefen dutse. Yana kan mambari, amma kwamandan sai ya ji maganar, sai ya koma gefen dutsen, sai aka yi nasara. Suka dawo suka ce, kwamanda ya ce, ni fa na ji an ce mu yi gefen dutse. Wanda suke masallaci suka ce, mu ko mun ji Umar ya faɗa. Haka wannan Allah ne ya ba wa Umar. Ya faɗi abun, amma Allah ya ba da iska dama ta ɗauka ta kai ma Umar. Wani yana shuka a gonarsa, sai hadiri ta zo, sai ya ji a cikin hadirin ana cewa isqi hadiqata fulan, wannan ruwan ku je ku yi a gonan wani. Ya ɗage fartanyansa yana ta kallo, sai ya kama bi, sai ya je ya ga ga wani na har ya gudu ya bar gonarsa, duk gefen gonarsa ba a ruwa, gonarsa kuma sai tafka ruwa ake yi. Shi wannan da Allah ya jiyar da shi ɗin akwai wani abu. Shi kuma wancan da aka yi ruwa a gonarsa, shi ma akwai wani. Ya ce, malam, me ya faru? Ce, to ni yanda nake a gonata, idan ta yi na ba da haƙƙin Allah, na yi sadaka, in ajiye wanda za a ci a gida, na sauran in dawo da shi gona. Sai ya ce, da wannan Allah ya ce bake ka. Kaga wannan karama ne. Hassanul Basari, wani ya ci mutuncinsa, ya zage shi a cikin mutane, yana zaune akan jakin, sai ya daga hannu ya ce, ya Allah, yanda wannan ya walakanta ni, Allah ka kashe shi. Kawai sai mutum ya faɗo akan jaki ya mutu. Wannan kaga wani abu ne Allah yake wa bayi. Sa'ad ibn Abi Waqqas, manzon Allah, Umar ya tura shi gwamna, sai aka kawo karansa baya musu sallah yanda annabi yake. Ya suka ce, ya Umar ya ce a kira shi, ya kake sallah? Ya ce, yanda naga annabi yake. Ya ce, haka nake zato za ka yi. Don ya sake daga hannu ya ce, ai Umar akwai ranar da baya fitowa sallah ma. Ce, me yasa baka fitowa sallah? Ya ce, ai ni gwamna ne, amma riga ta ɗaya ce. Ce, akwai ranar da nake wanke ta, kaga ba zan fito sallah tsirara ba. Ya ce, eh, lalle kai gaskiya, gwamna rigarsa nawa? Ɗaya.
Sai can wani ya ɗaga hannu ya ce, ai baya yin hukunci a tsakaninmu da adalci. Sai ce, kai mutumin nan, kai mugu ne. Ya Allah, ina roƙonka ka sa ya yi doguwar rayuwa, ka manna masa mugun talauci. Wallahi ya jima sai da idonsa ya zagonye, watan har fatan idonsa ta sauko saboda tsufa. Ga talauci, in ya fito yara sai su kama shi su ɗaura masa igiya, suna ɗan dukuni ne da shi a bola. Da kansa yake cewa, shaikun maftunun asabathu da'awatu sa'adin. Wani tsoho da aka fitine shi, addu'an Sa'ad ta kama shi. Kaga addu'a kenan. Wata mutanen kirki suna yi, Allah ya karɓa. Sannan Sa'ad din ya dawo, sai wata mata ta sake kawo karansa cewa ya ƙwace mun fegi na. Ya ce a feginsa ne aka ce ka kawo shaida. Ya ce ‘'ya'yana suka ce ‘'ya'ya ba sa shaida. Ya ce to ta ɗauka. Amma a wajen ga tsohuwar, sai ce, ya Allah, in gaskiya ta faɗa na ba ta feginta, in ƙarya ne Allah ka sa ta makance ta faɗa rijiyar gidanta ta mutu. Sati ɗaya rak tsohuwa ta makance, tana lalume, ta faɗa rijiyar gidanta ta mutu. Idrisul Kaulani suna zaune lafiya kalau da matarsa, ana soyayya, in an dawo gida ta tare shi. Ranan ya dawo gida, assalamu alaikum, tsuka, lafiya kuwa? Oho, ina abinci na? Baka san da nake ajiyewa ba ne? Yace a gidan nan ba lafiya ba, akwai wanda ya shigo gidan nan. Ya Allah, in wani ne ya shigo ya bata tsakanina da matata, Allah ka sa ya makance. Ba a wuce sati ba sai ga wata tsohuwa makwabciyarsu ta makance. Ashe ita ta shigo gida ta zuga wannan matar. Matarsa ta ji addu'an da yi, ta ce, baba, gafa abin da ya faɗa. Ta zo tana kuka tana tuba. Sai ce, ya Allah, ni na roƙe ka. Ya ce a kira ta ta zo ta gyara abin da ta bata. Ya ce, ya Allah, ni na roƙe ka, kai ne mai amsa, kai ka amsa. Ya Allah, ta gyara, Allah kai kake da ikon amsa, Allah ina roƙonka ka buɗe mata ido. Kawai sai tsohuwa ta jefar da sanda ta kama yawo. Ta sake shiga wani gida ta sake abin nan yanzu ba ta sake, Allah ba ta isa ba. Ka gane ko? To Allah Ubangiji yakan ba mutane darajoji wanda ya ga dama, amma ba wai abun gadara ba ne, ba abu nan ba ne. Amma duk waɗanda kaga suna wani kaza menene, an zauna a mota za a yi accident, ya bata ba a gan shi ba, wannan sunansa matsafi. Na fata jama'a mun gane wannan. Sunan wannan matsafi kawai shi. Allah Ubangiji ya sauwake. Ina ne? Walamma jaa Isa bil bayyinati qala qad ji'tukum bil hikma. Sai ya ce na zo muku da annabta. Ma'ana mafi rinjayen Qur'ani in kaga al hikma ana fassara shi da abu guda biyu ne ko uku. Na ɗaya zaka fassara shi da ilimi da aiki da ilimi. Ka gane ko? Tu'til hikmata man yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Ma'ana Allah yana ba da ilimi da aiki da shi ga wanda ya ga dama. Wanda Allah ya bashi ilimi ya bashi aiki da shi ya bashi alheri mai yawa, kaga alhikima kenan. Wani wajen in kaga alhikima ana fassara shi da sunnan annabi ne. Huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu alqur'ani, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul hikma. Kitaba yana koyar da su alqur'anin wal hikma da sunna. Ka gane ko? Alhikma a nan kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Amma wani wajen in kaga an ce alhikma to ana nufin annabta ne. Mun gane ko? Wa atainahu alhikmata wa fasl alkitab. Mun bashi annabta, mun bashi iya rarrabe masu gardama. Kaga mai annabta kenan. Wa atainahu alhukma sabiyya. Kaga annabta aka bashi tun yana kankani. Nan ko ba za ka ce hikima zalla ba, ba za ka ce ilimi ba. To a nan ma qad ji'tukum bil hikma, na zo muku da annabtar da Allah ya bani. Wali ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fi, kuma danna muku bayanin sashin abubuwan da kuke saɓani akai, ma'ana ba duka ba kenan. Abin da Allah ya ce masa yayi magana sai ya gaya musu sashi kaza da kaza da kaza da kaza, saura kuma sai ya shiru. Hatta annabi sallallahu alaihi wa sallama ai kaga ba dukkan manzanni aka bashi labari ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum, wasu Allah ya ce na gaya maka labarin su, wasu annabi ma bai san labarin su ba. An gane ko? Kuma ko abu ya faru kar ka yi sai kar ka sai ka kure, ko a gidanka ne. Ba ku ga manzon Allah gidansa mata sun haɗe masa kai ba? Aka shirya masa gadar zare, amma sai Allah ya ce arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd ba, da ya zo sai ya faɗi biyar sai ya shiru a sauran. Haka kai ma za ka yi, in matarka ta yi kaza ta yi kaza, in ka zo ni kan ba ke kika yi kaza da kaza ba, sai ka faɗi uku huɗu sai ka yi shiru a sauran, shikenan shikenan, shi sauran ma wallahi ya sani, shikenan sai ka yi shiru. Ina fata an gane, ba a zuwa har bango.
Na'am. Fattaqullaha wa ati'un. Yace ku ji tsoron Allah, ni kuma ku mun da'a. Ma'ana annaba ba tsoron su ake ji ba kenan. An gane ko? Ku ji tsoron Allah, ni ku mun da'a. Duk annabi shi da'a ake mar. A yadda Allah ne ya turo shi, kuma shi ba za a bauta mar ba, Allah kaɗai ake bautawa. Mana ba a ta bauta annabi, ba a bauta manzini, ba a bauta mala'ika. Wa ake bautawa? Allah shi kaɗai. Kuma wanda za a nemi taimako a wurinsa sai Allah shi kaɗai. Allah ya ganar da mu.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum. Lalle Allah shine ubangiji na, shine ubangijin ku, fa'buduhu, ku bauta mar. Idan kun lura za ku ga ayoyin da suka yi magana irin wannan guda uku ne. Aya ta farko, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Aya ta biyu, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Wannan inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Ma'ana kaga duk ayoyi ne iri ɗaya, amma suna da bambanci su uku duka. Tunda wannan inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah ne ubangiji na, ubangijinku. Ma'ana Ƙur'ani yana zuwa da siyaƙi ne gwargwadon yanda hali ya kama. Kun gane ko? Yanda hali ya kama haka Ƙur'ani yake kawa. Idan ka ɗauki kissan Annabi Musa da Annabi Harun, akwai wajen da suka ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Akwai wajen da suka ce qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Ko ba haka ba? To ya aka yi haka? An yi haka ne yanda siyaki kawai ya zo. A can amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, an bi siyaki ne na maddal aridul lisukun wanda take karewa da irin wannan. Amma can kuma an duba yanda abin ya zo ne, suka ce rabbi Haruna wa Musa, saboda shi ma ana so a yi ƙarshen fawasilul ayat a daidaita shi, sai aka kawo haka. To idan kaga ayoyi iri ɗaya sun zo, akwai ma'anan da suke nufi. Akan kisar Annabi Musa ba an ta kawo abubuwa, ya kawo a kawo kaza, sai a ce nan fa idza hiya hayyatun tas'a, nan fa idza hiya su'banun mubin. Ko ba haka ba? Wani wajen sai a ce su'ban, wani wajen a ce hayyatun, wani wajen sai a kawo su yaƙin daban-daban. To akwai dalili, saboda akwai bambanci tsakanin hayyatu da su'ban. Wannan maciji ne babba, wannan kuma maciji ne ƙarami wanda abu nan. To siyaki ne, dalili ake kawa. To kaga nan da aka kawo na farko inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, lalle Allah ubangiji na ne ubangijin ku, ku bautata masa. Ma'ana siyakin aka duba dan ai isbatin yanda Annabi Isa ke tabbatarwa. Amma cikin suratu Maryam, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, sai aka yi atafi da wawun. Me yasa aka yi atafi da wawun? Saboda farkon suran aka ɗauko ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. Duk tana karewa da maddul mai iwa. To da Allah ya so ya canza siyakin, da ya gama zai ce zalika Isa bin Maryama qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Saboda za a yi maganan tauhidi, sai aka ajiye siyaki na maddul iwab. Tun da aka faro magana ake Annabi Zakariya waye waye ya aka yi kaza, amma da aka zo tauhidi, saboda ko a wajen malamin karatun Qur'ani wanda ya cika madda ya fi mai yin kasu. Kun gane ko? Qur'ani yakan cika madda a wuri saboda cika ma'ana. Kun gane ko? Saboda cika ma'ana. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Kaga ana so a cika ma'ana ne. To kaga zalika Isa ibn Maryam, zaka ce qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yace wa inna Allaha Rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Da aka gama batun tauhidi, sai aka ce kuma me? Wadhkur fil kitabi Musa ko innahu kana siddiqan nabiyya. Sai aka sake koma madiliwa. Jama'a, in ba Qur'ani ba isi wannan. To abin da yasa a can aka ce inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, amma a suratu Maryam sai aka yi atafi wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, saboda an yi maganan Annabi Isa din, an yi maganan tauhidi. Da suka ce a ina kika samu ciki, sai ta ce a tambayi ɗanta. Suka ce ya za a kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yaro yana tsumman goyo, ina za mu yi magana da shi? Qala inni Abdullahi. Maganan Annabi Isa na farko kenan, dan kada wani mai garaje ya ce shi dan Allah ne, kada wani mai garaje ya ce shi Allah ne. Qala inni Abdullahi, ce ni bawan Allah ne. Jinjiri ne faɗi wannan magana. Amma fa atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Abu na biyu, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sannan ya sanya ni mai yi wa mamata biyayya ne, kai ƙarshe ka cokan ma wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Ai daga nan ma ya kamata mai cewa Annabi Isa ba zai dawo ba ya gane wannan. Mun gane ko? Ya ce musu me? Inni Abdullahi, ce ni bawan Allah ne. To shi sa sai aka sake tajdidi wa inna Allaha, kuma lalle tabbas Allah rabbi shine ubangiji na, sai ya fara da shi dan kar a ce shi Allah ne. Ce Allah shine ubangiji na, kai wa rabbukum shine ubangijinku kuma, ma'ana da ni da ku duka mun haɗu a bautawa Allah. Amma kun ji abin da annabawan Allah suke faɗa. Amma duk da haka da ke waɗannan kafirai batattu ne, sai da suka je suna bautan Annabi Isa. Yanzu ga sunan sun lalace, Annabi Isa ne zai ceto su, zai rungume su, zai kai su aljanna. Annabi Isa ba shi da alaka da su ko ta kusa ko ta nesa. Annabi Isa ba ruwan shi da su. In kaga kayi ruwa da Annabi Isa, Allah sai in musulunci ka dawo. Amma kana kafircinka, ba ruwan Allah da kai, ba ruwan Annabi Isa da kai ranar tashin alkiyama. To amma anan sai Allah ya ce inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Sai aka kawo adatul fasli, inna Allaha huwa, watan damirul fasli kenan. Sai aka kara da huwa anan. Me yasa aka kara da huwa anan? Saboda a baya an buga misali da Annabi Isa, walamma duriba ibn Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasiddu wa qalu a alihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Sai Allah ya ce a'a, in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'ila. Mathalan li bani Isra'ila, an haife shi ba uba. To da
Wannan magana sai ce to da Isan ya zo an yi artabu da su, to sai Annabi Isa ya ce inna Allah huwa rabbi. Ma'ana malamai suka ce abin da za ka fassara sai ka ce inna Allah huwa rabbi laysa abi. Da mata kun gane, Allah shi kaga duk can ba shi nan dan a ƙara takidi ne, Allah shi ne ubangiji na ba babana ba. Ba magana ta ƙara fitowa ba. Allah shi ne ubangiji na ba mahaifina ba. Huwa Allah kai wa rabbukum huwa.
Kuma Allah shine ubangijinku ba mahaifinku ba. Don haka ubangiji kuma ba kyautata masa ake ba, kaza ake masa ba, bauta mar ake. Fa'abuduhu, ku bauta masa. Kada wani ya ma cewa ai shi babansa ne. Baka ga Yahudawa, waqalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce mu ƴaƴan Allah ne, mu Allah yake so, mu ne masoyan Allah. Kaga su sun ɗauki Allah babansu ne. Allah ya ce to abu mai sauƙi, qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, me yasa in kun taba Allah yake muku azaba da zunubinku? Ce kuma mutane ne kaman kowa. Da haka mutum yazo yana cewa wai shi dan Allah ne. Amma yanzu ka duba aqidun sufaye, sai a zo a ce maka shehu Allah ne, shehu yafi Allah. Wannan ai inda kuna inda wanda sai wanda ya karatu ne yake karanta a littafi, yanzu a fili suke. Wallahi tallahi ga 'yan mata an tara suna cewa shehu Allah ne, shehu ya fi Allah.
Kaulaha ta fi Makka. Allah la ilaha illa Kaulaha ta fi Makka, wallahi tallahi. Kaulaha nan ba tana Senegal, Afirka fa. Ta fi Makka. Ɗakin waye? Ɗakin Allah. Falyabudu rabba hadhal bait wa man dakalahu kana amina. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi. Man ya ce Kaulaha ta fi Makka. Ka duba fa. Yanzu wai wannan mutumin mai wannan aƙidar shine an ce ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah, wai shine zai muƙabala. Ka ce shehi ya fi Allah, Kaulaha ta fi Makka, kai kuma yanzu wanda sauran muƙabala ya rage ma? An gama da muƙabala da kai, kai kan ai lakum dinukum waliya dini, ai kai kan yanzu ake yi ana lakum dinukum waliya dini. Mutanen da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ga barnar da suke yi, mutane ba su sani ba ne. Isa ina ganin su kullum muna faɗa, in mutum ya isa ko ya biya mu yi ko ya yi. A gajiyar rediyo ana sauraro ba, ba Jawahirul Ma'ani ba ana kafa hujja da shi ba. Ya ɗauki nauyi malamin Ahlus Sunna ya je ya karanta ya fassara. In ko bai yadda da fassararsa ba, shi don Allah ya taimake mu ya shigo gidan rediyo ya karanta ya fassara. In sun isa ku zo ku yi wannan, ba za su yi ba. Wadda wallahi tallahi in mutum yana da sauran hankali, aka karanta aka fassara, Allah ya sauka daga rana. Gardi ya sha wahala ya bar garinsu, ya ci tsohon to, ya yi yankan farce, ya daku, a ɗaure shi, ya wanke allo, ya yi rubutu, a sake da ƙyar ya haddace Ƙur'ani ya rubuta, ka zo ka ce masa Salatul Fati tafi Ƙur'ani sa 6,000, mahaukacin ina ne shi zai da ir mutum malamin ya fito ya faɗi wannan in ya isa. Mu kuma duk wani littafi na Ahlus Sunna kowanne ne, wallahi mun yadda ka zo ka karanta ka fassara in zaka iya karanta ka fassara. Ba wanda muke tsoro, ba wanda yake ɓoye ko ɗaya. Jama'a, ko akwai? Mu muna da aqidan wahdatul wujud ne. Aqidan wahdatul wujud fa kowa Allah ne, kai ma Allah ne. Wallahi alade ma Allah ne, kare ma Allah ne. Wannan ba a rubuce ki a littattafai ba. Aqidatun wahdatul wujud haka take. Kuma suna ganin manzon Allah ido da ido, gashi na wasu suna ganin shi. Hada kai ka fi mu ido. To wai ga annabi ya fito, wai karara ya zo ga manzon Allah. Wannan a gabana, a gabana wani zo saboda tsabar shehuntaka wa'azi sai dai awa 1.5 baya iya gaya mana magana. Wani ne yana tsugunne gefensa, shi wannan din zai kawo kunnensa jikin bakin malamin, in ya faɗa shi kuma ya ɗauki microphone ya gaya mana. Sai da aka yi awa 1.5 muna zaune. Shi shehuntakansa ya kai ba mu kai ya faɗa muna ji ba, wallahi tallahi sai da tafinta. Ya zo da littafi ya rubuta cewa yana zaune a garinsu a cikin Bauchi ranar, ba wa shehi babba ba, wani ne ya ce ranar wata Alhamis bayan sallar la'asar ya yi la'asar, sai ga wani Balarabe ya shigo, ya ce, "Malam, waye kai?" Sai ya ce, "Ni manzan Allah ne, na zo in ziyarce ka." Sai ce, "Yawwa Muhammadu, na yi farin ciki da zuwanka." Ya ce, "Ni akwai abin da ya kulle mun kai tsakaninmu da 'yan Izala, su ce ba maulidi a Musulunci, mu ce akwai. To ni ma har na fara yadda, amma tun da yanzu dan kai ake, sai ka mana hukunci." Sai ya ce masa, "Ai shehu, ba abin da nake so a mun a duniya fiye da maulidi." Yanzu kaga shi sahabi ne, mu tabi'ai. Manzon Allah ya rasa garin da zai zo sai Bauchi, sai Bauchi. Habba jama'a, habba jama'a. Kuma shi ma babban nasu da ya rashin lafiya, ba Faransa aka kai shi ba, yana gadon asibiti fa yake cewa, "Ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqzatan bi Farisa, hal hadha al mahallu mahalluhu?" Yace, "Na ga manzon Allah ya zo har Farisa zai gaishe ni ido da ido, jaharan wa yaqzatan, jaharan a fili, wa yaqzatan ina farke fa ba mafarki ba." Sai ce, "Ko dai annabi dan Farisa ne?" Ka ga mun don Allah malam. Wa'annan fa suna nan a rubuce a littattafai. Wai me wannan abin ne? Wai ya shine yake da magana, wai zai mukabala akan wani. Wannan mukabala kuma ai mukabala ta kare kai kai. Da haka Allah ya shiryar da mu. Da ke yanzu ko an daina wa'azi akan wa'annan abubuwan ne, in kai ma wani sai harare ka, amma kuma kar ka damu da hararan. Ya kamata malamai su sake kada littattafai su baje, dan yara ba su da labari.
Ka gane ko? Ya kamata a sake baje littattafai a ce fa ga abin da suke yi nan. Gane ko? Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wallahi duk wanda ya tafi da wannan aqidan, Allah ba zai rabauta ba ranar tashin alkiyama. Ba inda zaka tafi da wannan. Allah jikan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce ina tafiya a gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, eh na ga wasu sun shimfida kyalle ana zikiri. Yace sai na tsaya, nace har anan? Suka ce eh din. Sai ce to shikenan, bari in zo ni. Yace wallahi bai san shehunan ɗariƙa suna da masifar gudu ba sai rana. Wallahi ina jin malai ya kama dariya, ce bai san suna da mugun gudu ba. In gaskiya ne su yi anan mana. Wani fa yace yana dawafi yana karanta Dala'ilu, da askar ya ƙwace fisge, yace wala malam da na rawa Kano na sayi wani. Abin da aka hana ka a Ka'aba, aka hana ka a masallacin manzon Allah, inan da manzon Allah da sahabbai suka rayu, anan musulunci yake, to ina ne zaka yi zama addini? A gaban su fa, a gaban su fa, gidan majigi a Makka fa za zo a ɗebi mutane ƙasashe daban-daban ana kaiwa. Ga Balarabe na bayani, ga 'yan ƙasanku wanda ya iya yana jin Larabci, yana jin yarenku. Wallahi za a nuno wane daga ƙasa kaza, a ce wannan dallun mudillun, wannan batacce ne ya ɓatar da mutane a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A Najeriya nan manya-manya guda biyu aka irgo, ɗaya yana ta haka da Jos, ɗaya yana ta haka da Jos. Wallahi sai da aka nuna su a majigi aka ce wannan dallun mudillun, saboda su duk Saudiya duk ba san me suke ba, duk ba san me suke ba. Ya Allah ya tara mutanen banza a Makka da Madina, ɗakin Ka'aba ya sa mutanen banza ke kula da shi. Madina da masallacin manzon Allah da manzon Allah da Abubakar da Umar suke kwance, duk mutanen banza ke kula da shi, Yahudawa. Habba jama'a, komin rashin hankalin mutum ya kamata ya gane wannan. Kowaye ka je ka gaya masa ya ɗauko Bukari ya duba, sai ya samu hadisin da manzon Allah ya ce a ƙarshen zamani imani zai je ya nannaɗu a Madina kamar yadda maciji yake nannaɗuwa a raminsa. Yabo ko kushewa? To kaji ba bace ta duk Yahudawa ne. To amma da Allah ya taimake mu, naji wani sai ya ce wala mun gode Allah, ya ce da Allah ya ɗauki kabarin manzon Allah ya bar shi a hannun Wahabiyawa. Wallahi haka ya faɗa. Ya ce da a hannunmu mu 'yan ɗariƙu yake, ya ce da yanzu mun tono shi. Ya ce amma su in ka isa ir ka gwada mana, ya ce sai Allah ya ba shi kariya. Ya ce Allah da a hannunmu yake da yanzu an tono shi. Wannan magana kaga kushen ne amma yabo ne in ka lura da abu. Kushen ne amma mu yabo aka yi. Kana zuwa iya abin da sunna ta tabbatar maka shine abin da za ka yi. Ga masu tsaro ana ya haji yalla, iya abin da za ka faɗa kawai, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka matsa kaɗan, assalamu alaika ya Ababakar Siddiq wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaika ya Aba Hafsin Umar Faruq. Ba a ce kaza annabi wani ne Tukur daga anguwan mu ya aiko ni wai in gaishe ka, wa ya gaya ma haka ba? Wai Tukur ya ce wai na zo annabi wance yana gaishe ka. Duba irin wannan da kaniya fa malam. To wannan wa'azin bai cika daɗi ba. Eh, bai cika daɗi ba, ma ku yi haƙuri. Dole ne ta sa sai an faɗa kawai. Malamai da yawa yanzu sun shiga gidan rediyo, ko za ka yaye da su ba za su taɓa maka magana akan aƙida ba. In kuma ba aƙida duk za a zo a haɗe wuri guda. Kun gane ku, duk wuri guda za a haɗe. Dan ayoyi kan duk iri ɗaya ne, hadisai duk iri ɗaya, fiqhu duk iri ɗaya ne, za a zo a haɗe. Dama wajen da aka rabu a tauhidi ne. Ya ga malami ya ce ahlus sunna ma zai shekara bai taɓa maganar tauhidi ba saboda yana jin tsoro, yana shakka. Ce malami me hukuncin maulidi? Ya ce je ka tambaye masu shi, bai sani ba kawai. Haka ake. In ka ce kaza da ka taɓa kowa. Kuma ana wa'azi kai kanka ma wala ba kai saka tsira ba. In dai wa'azi za ka yi, wallahi kai kanka sai ka faɗi laifin kanka, dama kada Allah saka gyara. Ko ba haka ba? Yanzu duk mai wa'azi shi kana duk abin da yake faɗa shi bai da laifin komi? Ha, shi ma yana da laifi, ayar hada shi take, in ya ga dama kar ya gyara. To in ta yi da shi sai ya bar wani shi? Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Da aka ce kar ku nima kar na yi. Hakan ana maganan tauhidi shine ran al'umma, shine musulunci, da shi musulunci yayi ƙarfi kuma da shi zai ci gaba da samun ƙarfi. Babu tauhidi ba al'umma.
Wannan shine gaskiyar lamari. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu akan aqida ta daidai. Allah ka ganar da mu. Yasa duk wajen da aka ta wa'azi aka ta shafe-shafe ba za su taɓa gyaruwa ba. Wallahi in za ka yi shekara 100 kana wa'azi, in dai shafe-shafe ne wajen aƙida, ba ka yi maganan aƙida ba, wa'annan mutanen kana barin su za su sake koma inda suke. In dai falala zalla za ka tuna mutane, falala, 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 sai kowa ya gan shi kawai shi ya gama shiga aljanna. Sai ya ce daga nan ya wuce kawai ya zama ɗan hakika, yana bin Allah ma bashi. Yanzu haka suke faɗa, ni ne ke bin Allah bashi kuma ya zan yi sallah? Kai yanzu akwai wanda ya sai bi Allah bashi? Manzon Allah ya ce ni fa aiki na ba zai kai ni aljanna ba, to ya kai annabi aiki? Aka ce har kai ce wallahi rahamar Allah. To ina kai yanzu dan Najeriya baki mai cike da zunubi, wayar kana bin Allah bashi? Ha kai kan ka gama wai ka sai aljanna kawai. Wannan kuskure ne. Wai yanzu ka ga wani kawai ga dan uwansa ya mutu cewa dan aljanna ne, wa ya gaya ma? Wani ya mutu ya ce yayi shahada, wa ya gaya ma? Muna zaton yayi shahada. Ba wanda isa ya ce yanzu wani yayi shahada ƙararraban da manzon Allah, manzon Allah baya nan. Ba wanda isa ya ce wani ya mutu yanzu haka yana aljanna sai manzon Allah, manzon Allah baya nan. Amma in mutu ya mutuwa iri kaza, muna kyautata masa zaton yayi shahada. Zato ne, tunda har a cikin sahabbai suna lissafa wani shahada, wani shahada, sai manzon Allah ya ce kalla wa huwa finnar. Suka ambaci wani, sai annabi ya ce wannan kan dan wuta ne. A tun a zamanin annabin ma. Kawai yanzu kawai dan kaga wani ya mutu ya kace yayi shahada, sai ka ce ya shiga aljanna? Sai dan muna kyautata masa zato. Ma mun fahimci wannan da kyau. Kada mu shige wa Allah inda ba mu kai ba. Kada mu shige wa Allah inda ba mu kai ba. Sannan duk zunubin da ko mutum ya mutu yana yi, kar bakinka ya subuta ka ce su wani kuma yanzu ana can ana ɗiban kaya, ana shan gashi, wallahi ka shiga uku nan ma. Zunubi ɗaya ne rak in mutum ya mutu yana yi kace yana wuta, ka faɗi daidai nan ma da ka yi haƙuri baka faɗan ba da yafi ma, shine in ya mutu yana shirka. Amma wa man ya mutu wa lam yatub an wizrihi fawwid ila Allah jami'a amrihi. Duk zunubin da mutum ya yana, ko a ɗakin karuwa ya tare, shine shugaban barayi, yana shan barasa, in dai yana sallah, musulmi ne ya mutu, ka ce Allah ya ji kansa, ba ruwanka, kamar da al'amarinsa zuwa gala. Duk wannan barnar da yin Allah ya ga dama sai ya ce ya yafe mar. Ko kai ne da gafarar? Allah ce ya yafe mar. Amma ya ga mutum kawai wani fa wai dan niga niga ne ya mutu, yanzu zuwa ne ana nan ana shan wuya. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Ko ba haka ba, wani a gwamnatin nan fa da ya rasu, wani ya yi postin wai yanzu yana can, wai mala'iku sun fara jibgansa. Wannan maganar da mutum ya san hatsarinta da bai furta ta ba. Wani fa ya zo yana ya ga wani yana zunubi, sai ya ce wallahi Allah ba zai gafarta wa ne ba. Sai Allah ya turo wahayi, na ji wani ya mun shishigi, to na ɓata aikin da yake, wanda ya mutu na yafe mar, dan gafarar a hannuna take. Ga mu dan haka mu iya bakin mu, kada wani ya mutu yana laifi ka ce yana wuta, in dai ba shirka ba ne. In shirka ne ma yana wutan ba shi da Allah su je ya je can, kai dai yi ta kanka. Na fata jama'a mun gane. Wani sai ka gan shi a zahiri kamar wani yaya yaya ne, amma yana da wani sirru na tsakaninsa da Allah wanda Allah ya yarda da shi. Wani kuma kana ganin shi kamar da kyau da kyau da kyau da kyau, la'alla akwai wani batawa da ya tsakaninsa da Allah, Allah ya fishi da shi, baka sani ba. Na fata jama'a mun gane. Kowa ya yi ta kansa, kowa ya kyautata wa ɗan uwansa zato, kowa ya yi zaton abu mai kyau. Idan muka yi wannan shikenan mu huta. Yawa, ina ganin mutum ni ga yana zuwa masallaci yana abun nan. Oh, wani ba samartaka ba ne kawai, lokaci ganin Allah ya taimake zai watsar. Wani kuma duk nigancin wani wala bai hana shi yin sallah, bai hana shi yin azumi, bai hana shi ana wa'azi ya zo. Shikenan ya zama mutum banza wannan? Ya zama mutumin banza ba. Ai da zuciyarsa ba ta da kyau ba gan shi a nan ba. To Allah Ubangiji ya dora mu akan daidai. Allah ya dora mu akan daidai. Hadisin Muslim ya tabbatar da mutum ya yi wa Allah laifi, ya yi laifi, ya yi laifi, ya yi laifi, sai ya ba wa kansa certificate ɗin zai shiga wuta. Ya ce wa ‘ya'yansa daga ya mutu su ɗauki gawar su ƙona, in ta zama toka su raba tokan uku, ɗaya in hadiri ya ɗauro ana iska su watsa, ɗaya in ruwan teku ya tada hauka su zuba, ɗaya su binne ɗaya, in ga yadda Allah zai haɗa ni. Da shi kenan mun yi ban kwana da shi na rabu. Ya mutu, ‘ya'yansa suka yi wannan abun, sai Allah ya haɗa shi, ya ce to gashi na haɗa ka. Ya ce lalle Allah ka haɗa ni. Me yasa kai haka? Ya ce ya Allah, ban yi aikin kirki ba, ina tsoron azabarka.
Allah ya ce in kana tsoron azaba ta, ka je, na gafarta ma. To yanzu inda wani ya ce shikenan yana wuta, ya za a yi kenan? Ya gafarta ma. Za a zo da mutum fa, duk inda ka gani iya ganin ka sabo ne. Allah ya ce ina za ka kai? Ce Allah an ka kai ni wuta kai adalci. Sai Allah ya ce mala'iku a kawo takarda. Takardar nan an rubuta la ilaha illa, kalma ta aqida yayi ta da kyau. Sai Allah ya dora akan zunubinsa, sai ta danna duk zunubin, sai a kai shi aljanna saboda aqida mai kyau. To ya za ka yi da wannan? Rahamaniya ce ta Allah, tana da yawa. Wani fa kasuwanci yake, baya aikin kirki, amma yana kasuwanci. Sai ya ce wa yaran shagonsa, idan mai kuɗi ya zo ku karɓi kuɗinmu, in wanda ya zo ya ce muku kasuwanci ya ɗan tsaya masa, ku ɗaga masa ƙafa, mu ma wata mun je lahira sai Allah ya ɗaga mana ƙafa. Iya abin da yake faɗa kenan. Da ya mutu, ina lada? Babu lada. Sai Allah ya ce ka tuna la'alla Allah an yatajawaza anna, kana cewa a ɗaga wa 'yan kasuwa kwastomomin ka ƙafa, da wata kai ma Allah ya yafe ma, to je kana yafe ma. Ka duba ba yanzu kai wa ya sani wata magana yau ka faɗa mai kyau, Allah ya yafe ma. Wani tarbiya kai wa ɗanka, Allah ya yafe ma. Sadaka kai, Allah ya yafe maka. Wata addu'a kai, Allah ya yafe ma. Cikin dare ka tashi kai nafila, Allah ya yafe ma. Magana mai kyau ka gaya mamar ka ta ji daɗi, Allah ya yafe ma. Kyautatawa makwabta kai, Allah ya yafe ma. Taimakawa wani kai da abinci, Allah ya yafe ma. Wa ya san iya abu? To don haka kowa muna masa zato, muwa muna yi wa kanmu zato. Dukanmu Allah ya haɗa mu a cikin rahmar Allah. Inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim. Wannan ita ce hanya madaidaiciya. Allah ka tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. To lokaci kuma ya riga yayi, za mu tsaya anan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba. Amin, amin.
Alhamdulillah, mun saurari suna Alqur'ani mai girma daga bakin Hafiz Babangida Abdullahi tare da alaramman sa Hafiz Alhassan Ahmad. Suna Allah saka da alkhairi. Akar Allah, akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya kara mana ilimi da tsoron Allah.
Amin, amin, amin,
Ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne matarsa ahlul kitabi sai ta rasu, to zai gaje ta?
To a yanzu sai dai ce matarka ahlul kufuri ne. Sai matarsa ahlul kufuri ne. Yawwa, wani ina ahlul kitabin suke? Yanzu masihiyya ce, da aka kafira ce kawai. Duk maganganu da ake ta magana ce suratul ma'ida sura ce da ta sauka a ƙarshe-ƙarshe, kuma ba ayar da aka goge ta. Ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. A dawo maganan wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ai wani abu ne yafi ta ce Isa Allanta ne? Sai wasu malamai suna warewa su ce ai mushriki daban, ahlul kitabi daban, saboda Allah ya ce lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina wadda alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina. Kaga ahlul kitabi daban, al mushrikuna daban. Amma sun manta aya guda ɗaya a cikin suratul Tauba ta nuna su ma ahlul kitabi mushrikai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cikin hadisin Muslim, babu wani da zai ji abin da na aiko aka aiko ne da shi, walam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nari. In dai bai zo bi ne ba, shi dan wuta ne. Da haka wayannan typical arna ne kawai, ba wani batun ahlul kitabi ana. Ina fata mun gane. Dr. Yusuf al-Qaradawi a cikin littafin sa na Al-Halal wal Haram yayi wasu maganganu, yace to wannan sunan su masihiyya. Sai yace to kai musulmi, banda tsabar garaje da manzon Allah ya ce maka a musulman ma ka zaɓi zatu dini, sai ya ce shekararsa zatu dini cikin musulmai. Duk in ka samu musulma marar addini, to tafi ahlul kitabin gaskiya. Ka gane? Musulma wanda addini bai dame ta ba, to tafi ahlul kitabin na gaske. Da haka malam, manzon Allah ya tabbatar mana cewa babu gado tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan haka hadisi ya tabbatar. Allah ya sauwake. Ku kiyaye irin wannan. Da dama wata makaranta daga cikin makarantunmu na Malja'us Sunna, baban musulmi ne, mamar Kirista. Yaran nan suna karatu, sai baban ya rasu. Kawai ranar malamai ba su san an yi rasu ba, suka tura ba ma ganin suwa ne. Aka ce to shikenan, suna zuwa. Kawai he ga wasu yara aka tura musu yan mata da suka iya cinya guda biyu da yaran, ce babansu ya rasu, sun koma Christianity, ko kuna da magana? Suka ah, ba mu da magana, ba mu da magana. Wala haka aka rabu.
Kai yanzu me farin ciki? Ni kan wai me kuke gani a jikin wayannan mata ne tukunna? Na'am, wannan garaje yau fa a tafsirin mata haka wata turo mu wata tambaya fa, wai ita wai wani yana da mata Kirista ne, ya ce yana son ta, wani ahlul kitabi, wato yanzu wai ya ce in ya aure ta zai musulunta. Na ce wallahi ki kiyaye ni, wani magana ne wannan ma tukunna? Duk yanzu musulmai kirista wanda zaki aura, wai yana da mata ɗaya kuma shi kirista ne, wai yanzu wai zai aure ta. Ka duba wata magana fa don Allah na banza. Haka ga mata musulmai in nawa kake so sai ka samu, kowane irin kala kake so. Ha, doguwa kake so, fara, baka, karmami, yar duma-duma, mai dimbul mar, kowanne akwai. Ya kaje ka ɗauko wata shirme. Da haka wallahi ku zare kanku daga wannan harkoki. Allah ya tabbatar da mu akan daidai.
Tambaya na gaba ce, assalamu alaikum, ina fatan malam ya wuni lafiya.
Alhamdulillah.
To malam, ina so a taimaka min da amsan wannan tambaya. Ni ne na yi sallar shafa'i da wutiri, sannan da dare tashi ina so in sake nafila, yaya zan yi?
Idan mutum ya yi shafa'i da wutiri da daddare, zai iya ci gaba da ƙara nafilfili, salatul laili masna masna, amma ba zai sake yin wutiri ba, dan ba a wutiri guda biyu a dare. Yasa da yawan malamai suke son in mutum ya san yana da buƙata zai iya tashi da dare, ya saba tashi, to sai ya bari, ma'ana sai cikin daren sai ya cikita da shafa'i da wutirinsa, ma'ana ya zama dai sallarsa ta ƙarshe a dare ita ce wutiri. Amma in har ya yi shafa'i da wutirin daga farko sai ya samu tashi da daddare, to zai ta yin bibbi bibbi ne, ba sake wutiri. Allah ya ganar da mu.
Malam, Allah saka da alkhairi nan mu ya sa Allah kan gobe kuma a daura.
Allah.